إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 27 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, daidai da 13 ga watan biyar shekara ta 2026. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 712 ko cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka, littafi Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da'awarsa. Da fatan Allah i da nufi, Allah gafarta masa, Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya. Kafin nan ga tambayoyi ga su nan. Wannan cewa, malam, menene hukuncin wanda yayi asuba bai yi wankan janaba ba? Shin zai iya yin azuminsa a haka? Ina fahimta in ya ce yi asuba bai yi wankan janaba ba, kaga za a fahimci yayi me kenan? A sallah asuba ne ko? Ko? Ne ga to, amma ina jin amma ba haka yake nufi ba ko? Yana nufin wanda janaba ta kama bai samu yayi wanka ba har alfajiri ke to har gari ya waye kenan ko? Yawwa. To idan wannan yake nufi shine babun za mu tashi a kitab na gaba. Babun hadisi na gaba, babi za mu tashi na gaba, dama zai bani akan mutumin da ya waye gari da janaba a jikinsa, zai iya ci gaba da azumi ko bai ci gaba, zai iya ci gaba ba. Qat'an azumin sa na nan, zai karasa azumi, zai ci gaba da azumin, ba wai zai iya ba, wajibi ne ma ci gaba da azumin sa. Ya wayi gari da janaba ta cikin dare, aka wayi gari asuba ta yi, yawwa, da Allah rage samu wancan din. Asuba ta yi yana da janaba har ai je, sannan sai daga baya je wanka din kenan, yayi sallah asuba misali, kuma bacci ya ɗauke shi misali har gari ya waye, wani abu haka dai, azumin sa nan zai ci gaba da insha Allah. Amma in ya nufin yayi sallah asuba da janaba, ai kaga ba sallah. Idan har sallah asuba ce yayi da janaba, to wannan sallar ba ta, sai an maimaita ta. Shin mace mai jinin haila za ta iya yin sauran zikirori da addu'o'i a cikin watan Ramadan ko da ba ta azumi? Ƙwarai kuwa, azumin ne kawai da sallah suka haramta a kanta, mace mai haila ko mai jinin biki. Azumin ne kawai da mene da sallah ba salata, amma duk abin da masu azumi suke yi na addu'o'i da zuwa tafsiri, zance mafi nagarta kenan, har masallaci za ta shiga ta karatu, za ta yi karatun Ƙur'ani, wannan duk babu komai.
Duk za ta yi su. Menene hukuncin yin ƙaho ga mai azumi? Shin yana raunana azumi ko yana karya shi? Ƙaho kala biyu ne, akwai ƙaho na sabis kawai, akwai kuma ƙaho na lalura. Ƙaho na lalura wannan ba kamar magani yake sauran magunguna, azuminsa bai karye ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Idan ma ko da na sabis ɗin ne, misali na gyaran jiki ne, ya kasu kashi biyu. Akwai wanda zai ƙahon lafiya lau ya tashi ba tare da wani jigata ba, wannan ya halasta yi. Wanda kuma zai zama zai ƙahon amma kuma zai galabaitar da shi, to wannan bai halasta yi ƙaho ba. Ce malam, mutumin da ya mance ya ci abinci ko ya sha ruwa yana azumi, yaya matsayin azuminsa? In dai da gaske mantuwa ne, azumin shi na nan, ba ramuwa, babu kafara. Mutumin da ya ci ko ya sha da mantuwa, to babu mene? Babu ramuwa, babu kafara, azumin shi na nan, zai ci gaba ya karasa azuminsa. Allah ka samu dace. In ba a manta ba, muna nan cikin kitabus saumi, muna babu ma ja fil qiblati lis-sa'im, babun da ya zo yana tattauna mana bayani game da hukuncin yin kiss, ma'ana mai azumi ya sumbaci matarsa. An fahimci wani abu? Ko kuma ya rungumi matarsa yana azumi, ya halasta ko bai halasta ba? To tun makon da ya gabata muna karanta hadisan da malam ya kawo a wannan babi ne. In mun gama sai mu biyo baya da tattaunawar malamai akan wannan babi din. A makon da ya gabata mun kwana hadisin Muhammad bin Rafi ne ibn Hatim, ko mun karanta shi ko? Eh, ban ji ba. Za mu tashi wani to. Very good. To malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya wa Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala Yahya akhbarana wa qala al-akharani haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Muslim an Shutayr bin Shakal an Hafsah radiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقبل وهو صائم. Wannan hadisi Muslim ya samu daga Yahya ibn Yahya da Abubakar ibn Abi Shayba da Abu Kuraib, dukkan su malaman Imam Muslim ne. Qala Yahya, malamin shi na farko Yahya, sai ya ce akhbarana, wajen ada'i kenan sanda zai ba da karatun. Shi kuma wa qala al-akharan, malaman guda biyu shine Abubakar ibn Abi Shayba da Abu Kuraib, suka ce haddathana, suka amfani da haddathana. Kamar da sha faɗa muku, wayannan lafuzza da kake ji hadisi ana faɗa, a ce akhbarana, a ce haddathana, a ce sami'tu, a ce an ko anna ko anba'ana. To da yawa mutane da yake Bukhari suka yi da wannan, akwai wanda kuma suna cewa shafahani na wala ne. Duk waɗannan lafuzza ne da ake yi a makarantar hadisi. To kuma kowace kalma tana da nata ma'anar. Akwai wanda suke fa'idantar da ittisali, wato keke da keken ji, kamar sami'tu, suka ce hiya Arfa, shine lafazi mafi girma da malami zai kawo wajen nuna cewa ya ji daga nashi malamin. In ya ce sami'tu fulana qala akbarana fulani, to yana da cewa keke da keke ya ji. To haka nan haddasana ita ke biye da shi, haddasani da haddasana. Haddasani, ina fatan fahimta, wanda malami ya koyo da shi shi kadai. Haddasana kuma da akan da su a cikin jam'i gaba ɗaya. To wannan ita ke biye da shi, sannan sai akhbarana. Wasu kuma suna ganin da akhbarana da haddasana din duk ma'anarsu ɗaya. To wannan babi ne na malamin hadisi. In aka je makaranta hadisi za a samu wannan bayanai din. Amma kar ka ɗauka wannan kalmomin yadda aka dama ne. Da haka yadda malamin ka ya gaya maka dole ka karantar. In ya ce haddasana, to ba za ka je ka ce akhbarana ba ko an fulani. Kamar nan da ya ce, kaga Musulun sai ya bambance abin. Malamin shi Habina sai ya ce mene a wajen koyon ka ta akhbarana. Su kuma sauran malaman nashi da suka ce haddasana, dukkansu malamin shine Abu Muawiya. To kaga ta ba lokaci suka ɗauki karatun ba kenan. Yawwa, sai yake cewa anil A'mash, daga Imamu A'mash Shi kuma an Muslimin, daga Muslim. Shi kuma kaga wannan an an ɗin da ake cewa, to shi ma baka canzawa yanda zo kenan, amma kuma akwai nashi consequence ɗin, domin an sun ce yana fa'idantar da an ji, yana fa'idantar kuma ba a ji ba daga. Allah sa kun gane, daga wane, to ta wani ne ya zo da wannan abin daga wane ɗin. Kun gane? An tana fa'idantar da haka. Shi sa idan malami ya zama yana da ɗabi'a ta talisanci, ta burin-burin, ina fatan fahimta, to idan ya ce an ɗin nan, to ba a an santa kai tsaye, sai an bincika an ga in akwai inda ya yi amfani da lafazin kenan cewa ya ji daga malaminsa, kamar haddasana, akhbarana, sami'tu. Ina fatan kun mutu abin. To kuma A'amash ɗin ma yana ga cin masu tadilisanci kuma. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Shi ilimin hadisi ma sun ce zakarun mina ulumi ba la yuhibbu illa dhukuri min rijali. Shi ilimin hadisi maza mazan ilimi ne, ba wanda zaka je na sha'awar sai maza mazan maza tukuna. Saboda wayannan abin da kake ji, hatta su wannan mudallisi ɗin nan, za ga tabaqatul mudallisina cewa ne Ibn Hajar ya rubuta littafi musamman akan tabaqatul mudallisina, masu tadlisanci, masu magudi ɗin nan. Wani sai a ce ai shadidu tadlis, a wani kaɗan yake yi, yudallisu wa yursilu, wannan a ce yudallisu an thiqati. Duk gashi nan karatu ne aka ci. Shi yasa ya ga su malam ko wanka sosai ba su kai malaman hadisin nan. Shine Malam Albani ke cewa a narke samari da karatu sai ka kwana 5 ka manta ma baka yi wanka ba. To malam an baka hadda dabaqatul mudallisi ne, to za ka kenan wani abu? Duk waɗannan mazajen haddace su ake. Da an ce wani ɗin nan ka san wane ne, ya habi ne hashi ne at-Tujibi, ina fatan fahimta, ko ya haya guda nawa, ya habi ne Sa'id guda nawa ne, ya habi ne wane ne, wani gashi gashi abin da yawa. Wai mutuwa ta je kasuwa ta cewa zan ɗauka kenan. Amma wannan ba tsoro ake baka ba ɗalibi, ina fatan fahimta. Kawai menene ake maka? Ana motsar da himma ne kawai ka tashi ka yi. Duk wani malaman da kake gani su mutane ne irin ka, mutane ne irin ka, kawai sun tashi sun yi ƙwazo ne kawai. Akwai cikin ku nan waɗanda Allah ya ba su baiwa da yawa, amma idan suka zauna suka lafke sai su lafke, amma in suka yunƙura suka motsa sai a ga ashe wannan namiji ne. Ina fata an fahimta. So ku dage ku ƙwazo ne, kada mutum ka taɓa ganin cewa ka ce ya gagara kaza ba zai wa ko wani mutanen da ne. Har yanzu akwai mutane. Ah, to yanzu irin ilimi na Malam Nasiruddin Albani, yanzu kai in banda ba a wani zamani ba sai ka ce irin mutanen daɗin ba ne? Ko a mutan daɗin duka ne irin Malam Albani? Malam Nasiruddin Albani duka ne mutane irinsa? Wannan ƙwaƙwafa da yake ta ilimin hadisi, har ɗalibin shi Malam Mashhur yake cewa ilimin hadisin da ke cikin zuciyar Malam Nasiruddin Albani, in ka tara malaman hadisin da ke wannan zamanin gaba ɗayansu ba su kamo nashi ba. Ina fatan fahimta. To Allah zai samu dace. Da haka kar dai wanda ya kasala ce ya ganin cewa shi ai kaza ya fi ƙarfin sa, a ka dage kai. Yawan kun fahimci wannan abun ko? Ba ga Qur'ani an haddace shi ba ko? To me zai hana wani haddace wannan abu? To amma kai so kake wata miracle way, wata hanya ta mu'jiza, a ce ga malam akwai wata addu'a da in kai duk abin da ka kalla ka haddace. Dukkan waɗannan malaman kake gani wahala suka sha. Madama musa ce madawamatin nazar shine dimantan nazari akan lamari. Kullum in ba abin da kake yin dole dole ya zama kana kan littafi. To kaga magana Facebook to ba taka bace kenan. Me sunan ɗayan ma? Telegram, Telegram ko menene? Instagram, yawa, TikTok, TikTok ba naka ba ne. Instagram ake cewa ko menene? To shi ma duk ba naka ba ne wannan. Kun fahimci abin? Ba naka ba ne. Kuma na sha ga muku almajirai, abokan ɗaliban ilimi, al'umma tana jiran ku ne, tana son ku, tana buƙata a wajen ku. Akwai abin da mutane suke buƙata a wajen ku amma su ba su sani ba. Ana da buƙatuwar ku ne ko ustazai. Wallahi ana buƙatar ku fiye da ake buƙatar shinkafa da doya da masara. Kun gane kuwa? Ba ku gane ba.
Yadda ake buƙatar ustazai a duniya, wallahi ba buƙatar abinci haka nan. To in ba kowa zai karantar da addinin, shi fa abinci iyakai ya lalata maka mene? In ka rasa shi sai ya lalata maka gangar jiki, ƙarshe ka mutu. Ko ba iyakarta kenan ba? To idan babu ilimin addini kuma babu tarbiyyar addini, me za ka rasa? Za ka rasa lahira ne gaba ɗaya. To ne ne yafi kenan a cikin biyun? Ina fatan fahimci wannan abin. Haka Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa cewa buƙatar da ake ta malamai da ɗaliban ilimi ta fi buƙatar abinci da ake yi. Amma kaga da yawa kudan wani sai ce, wallahi malam muna ta ji ai ana ta ƙoƙari, wallahi masara ce, wallahi matsalar masara, wai masara ke hana zuwa karatu. Ƙarya ne. Duk wanda ya ce maka masara ke hana zuwa karatu, ƙarya yake. Domin shi wannan karatun da ake na addini lokuta ne mabambanta. Yanzu kamar katukan da muke galiban a lokacin da bai shafi lokacin rayuwa ba ne, ko dai da safe ne muke karatu ko da dare. A ce rana tun da ta fito har ta faɗi baka samu lokacin zaka nemi masara ba sai a lokacin karatu. Malam Shaɗari na ban ji ba, kamar yaya to?
Ka kwana da yawa ka waye gari yara sun gani babu. Haka za ka ba sai da za ka yi ka fita ne. To ya za a yi ka zo?
Yawwa, shi sa ka wani ce ba lokutan karatun mabambanta ne ai. Shi sa ba a sa lokacin karatu lokacin za ka je neman masara ɗin ba. A'a, in ka zo za ka ƙaru. Amin.
Shekara 2 da rabi ina tare da wani, wallahi.
Amma kuma kana zuwa yi. Kana zuwa kuma.
Ina nake zuwa?
A ga kana muna ganin ka.
A wannan lokacin ban zuwa. A wannan lokacin ba na zuwa kwata-kwata. Abin da ba za ka kana jin haushin malam. Shekara 2 da rabi ba ni sayarwa, ba ko. Yara wajen 20 da wani abu. Wanda za ka zo kai karatu. Yara 20 da wani abu. Suna kallon wasu ba su ma Allah ba, kai suka sani.
To Allah shi buɗa. Allah ka tsare mu. Allah shi buɗa. Dole ke cin kunci Allah ya yi masa. Eh, dole ke kunci Allah ka yi masa. Kuma mun tsinci kanmu a wata irin rayuwa a Najeriya nan babu taimako. Babu taimako. Kaga a da muke rayuwa. Sannan muka tashi muka ga iyayenmu muna ƙanana. Lokacin sun dattawa irin shi da
Shi ne zan zo wuta shi ya wuta ta yi.
Shine
Ya samu.
Wannan dai ja baki ke shiru. Wannan sirrinka ne. Amma kun ga lokacin da ana taimakon juna, ba haka ake abin nan ba. In aka gidan wani an zo zauna cin abinci ba a fito da kwanan shi ba, an san akwai matsala. Ba ku san wannan abun ba ko yara dai duk ba san wannan abun ba. Amma da haka ake mu, in dare magariba ta yi an fito da abincin dare, za a kwana gidan Malam Tanko da Malam Mudi da wani, in aka zo aka zauna ana ci ba kuma tsegumi. Kai, na ga dattako a ranar na malam. In yanzu ne sai an gulma ce ba magi ai nan ba nama, amma ba wannan abin za a ci. To da radda aka gidan Malam Tanko ba a kawo abinci ba, to an sa akwai matsala. Da haka ana fitan zai ɗauki buhun shinkafa ko masara ce aika mashi, ba wanda ya sani ba. Idan yarinya gidan malam aka ta kai shekara 14 ba ta yi aure ba, to an san da matsala. A lokacin za a ce ba ɗanka ya isa, a je a haɗa su, ya je nemi yarinya waje kaza, a bashi kuɗi, shikenan za a auren maka da yarinya. To amma kaga mun zama turawa ne. Wallahi ina jin takaicin yadda ɗabi'un turawa da ƴan boko ya bai da zama male mana ƙwaƙwalwa, muna ganin kuma shine ci gaba. Duk an raina rayuwar aka zo gaba. Mai da in akwai kurakurai a cikin kurakuran, amma sai muka lalace gaba ɗaya, kowa kan shi ya sani yanzu. Ko gida za a yi sai mutum ya ware, in ba irin late out nan ma da aka ce dole a haɗa katanga ba. Yanzu ka je gidajen mutanenmu ya ku bayi, ka je gali gida ɗan kwata ne fa, amma mutum na ta mazurai shi ba haɗa mai katanga ba, sai ga kwata a nan, kwata a nan, kwata a nan. Saboda masifa wai kowa shi ya ware, ba ta kafin Allah ya kyauta. Amma duk da haka malam, ni na ganin duk yadda aka yi malam, in dai mutum ya sa a ran sai na wannan abun, Allah zai fidda shi. Sannan din da tsanani idan mutum ya mai da lamari ga Allah, to Allah na jarraba mutane duk yadda aka yi. To amma Allah na kawo fita a cikin rayuwa din. Allah na iya jarraba ka shekara 1, shekara 2, shekara kaza, za a yi abin nan. Amma in Allah da aka mai da lamari gaba ɗaya, Allah zai kawo fita a cikin wannan lamari din. Allah ka tsare mu. To malai yake cewa qala akhbarana Muawiya, Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi an Amash, daga Amash, ya ce an Muslimin, daga Muslim, an Shutayr bin Shaklin, daga wani mai suna Shutayr ibn Shaklin, an Hafsata radiyallahu anhuma, daga Nana Aisha, Nana Hafsa, Allah ƙara masa yadda, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yuqabbilu wa huwa sa'imun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantar matarsa, yana mata kiss, alhalin kuma yana azumi. Wannan bai karya mashi azumin shi ba. Malai ƙara cewa qala haddathana Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Abu Awana wa hawwala as-sanad wa qala haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Ishaq bin Ibrahima an Jarir kilahuma an Mansur an Muslim an Shutayr bin Shakl an Hafsah radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمثله. إمام مسلم حدثنا أبو الربيع الزهراني، أبو الربيع الزهراني باب حديث قال حدثنا أبو عوانة، يشي أبو عوانة شي باب حديث وحول السند، يساكي كما مكانتا حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة يبان wannan hadisi din, wa Ishaq bin Ibrahima, da Ishaq dan Ibrahima dan Rahawi, dan Rawiya kenan ko, an Jaririn, daga Jarir. To kun ga Abubakar ibn Abi Shayba ya kantar da Muslim wannan hadisi ta hanyoyi daban-daban. Ya kantar da shi ta hanyar Abu Muawiya, san kuma ya kantar da shi daga hanyar Jarir ibn Abdul Hamid kenan. Kilahuma, duka su biyun, an Mansurin, daga Mansur ibn Mu'tamir, an Muslim, daga Muslimin, an Shutair bin Shakal, daga Shutair dan Shakal, an Hafsata radiyallahu anhuma, daga na Hafsa, Allah kara masa yadda. Hafsa ba sai ba ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar gidan Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Mace ce ita ma aka ce kamar mahaifinta, mai kazar-kazar, mai shige da fice, mai ƙoƙari sosai. Sannan kuma ga ta da yawan azumi, ga ta da yawan mene, ga ta da yawan ibada, ita Nana Hafsa. Har Annabi ya taɓa sakinta kuma Allah ya ce a dawo da ita, saboda tana yawan azumi, tana yawan ƙiyamun laili, tana da falaloli ƙwarai da gaske. Allah ƙara mata yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi mithli, da irin wancan ruwaya da gabata, ruwaya Abu Muawiya kenan ko. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathani Harun bin Sa'id al-Aili qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amr wa huwa ibn al-Harith an Abd Rabbih bin Sa'id an Abdullah bin Ka'b al-Himyari an Umar bin Abi Salama أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أيقبل الصائم؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم سل هذه لأم سلمة. فأخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يصنع ذلك، فقال يا رسول الله قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال له رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أما والله إني لأتقاكم لله وأخشاكم له. Wannan hadisi an samu daga Harun ibn Sa'id al-Aili, ya ce Ibn Wahab ya ba shi hadisi, shi kuma ya ce Amr ya ba shi hadisi, daga Amr ce wa huwa Ibn Haris, dan Haris kenan, an Abdurrabbih bin Sa'id, daga Abdurrabbih ibn Sa'id ibn Qais al-Ansari, dan uwan Yahya bin Sa'id al-Ansari kenan, ya ce an Abdullah bin Ka'ab al-Himyari, daga Abdullah dan Ka'ab al-Himyari, an Umar bin Abi Shayba, daga Umar ibn Abi Shayba, Annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ayuqabbilu sa'im, mai azumi zai iya matar shi kiss, zai mata sumbance ta? Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi, sal hadhihi, ka tambayi wannan. Sai nuna wace kenan? Mahaifin shi Umar ɗin kenan. Ka tambayi mamanka kenan, ta baka karatu. Li Ummi Salama, annabi yana Ummu Salama, fa akhbaratu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u dhalika. Ma'ana sai Umar sai tambaye kenan, mama, annabi ya ce tambaye ki, mutum na azumi zai iya matarsa kiss kenan? Sai ta bashi labari annabi na yin haka din, yana matar shi kiss, har da ita kenan. Fa qala, sai ce, ya Rasulullah, sai dawo wajen manzon Allah kuma sai, ya manzon Allah, to ai kad gafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To ai kai Allah ya yafe maka abin da ya gabata na zunubinka da abin da ya jinkirta. To na za mu haɗa kanmu da kai? Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ama wallah, ina maku rantsuwa da Allah, inni atqakum lillah, na fi ku kiyaye dokokin Allah, wa akhshakum lahu, kuma na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku ganin khashyatullah, girman Allah a zuci. To na fi ku ganin girman Allah a zuci, kuma na fi ku jin tsoron Allah. In akwai wata doka, na fi ku kiyaye ta. To kun ga sahabbai sun ga wani abun fa, kuma sun fusatar da manzo Allah akan wannan abun. Idan suka ga abu, su kwakwalwar ta suranta masu kaza, kai mai girma ne. In suka tambaya ka ba su amsa kuma sai ce, to ai akwai bambanci, kai annabin Allah ne, an gafarta maka, mu shi sa mu bari mu ɗauki wani abu daban. Shi sa manzon Allah bai sassauci akan magana. Za ku tuna hadisin muttafaq alaihi, hadisin salasa, wanda mutane suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baya nan ko yana kaza, ya aike azumi, ya yake kaza. Da aka gaya musu aka ce fa ka'annahum taqaluha, sai ga kai wannan ake yi kaɗan. An ce annabi wata yana bacci a cikin dare, can ya tashi ya sallah. Su tsammanin su tunda shi annabi ne ba zai bacci da dare ba, sai dai ta sallah. Kaga ba su fahimci abin yadda ya kamata ba, ba su fahimci faɗin Allah inna ma ana basharun mithlukum ba, ba su fahimci wannan karatun ba. Allah ya ce shi ɗan annabi mutum ne irin ɗan adam ko yana bacci. Ina fata an fahimta. To amma ga ai a bakin su ga komai, sai suna fahimtar wani a bakwalwarsu daban. Sai kuma annabi ya ce kuma yana da mata, kuma yana biya wa matansa haƙoƙinsu. Su tsammanin shi annabi ne ba zai aure ba kenan. Sannan kuma yana azumi, watan kuma ba zai azumi ba. Daga to wannan aiki in dai aljanna ake nema, wannan aikin yayi kaɗan. Amma sai suka cewa to tun da shi manzon Allah ne yana da wata hanya ta karama, akwai wata shortcut way da yake da ita ta zuwa lahira, shi sa shi zaka bar su su ɗauka hanya mai yawa, su ɗebi aikin lada mai yawa, su abin nan. Da aka zo ga manzon Allah, kun ga annabi ai bai ƙyale ba, fushi ko ya faɗa, ya faɗa, ya ce na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku ganin girman Allah, na fi ku kiyaye dokokinsa. To duk wanda ya ce tsarin da na zo bai mai ba, to san ba ni ba shi. Man ragiba an sunnati falaysa minni. To wanda ya kyamaci sunnata ba shi ba ni. Ina fatan fahimta. To yanzu ma ka kan wannan mubashara din da qubla na sa'im, abin suke ce kenan, ai kai an gafarta maka, wane ne wane ne, baka da abin, baka da buƙatar sai an maka wannan abu. Haka magana wankan janaba da mu karanta an jima gobe ko sati mai zuwa, cewa ai shi yana waye gari da janaba. Suka ce to ai kai saboda manzon Allah ne, ko ka waye gari da janaba kai baka da matsala. Annabi ya faɗa ƙwarai da gaske akan irin wannan tunani din. To annabi yana nuna masa cewa dukkan wata doka da Allah ya sa, ina fatan fahimci wannan abun, to ya fi su kiyaye wannan doka din. Kuma duk wata doka da Allah ya sa ya shar'anta manzon Allah, duka daidai musulmi suke da shi da manzon Allah akan wannan doka din. Allah sa fahimce ni, ka ce nan ma na zagi manzon Allah ko ba ka ba. Doka duk iri ɗaya ce tare da manzon Allah da sauran mabiya, sai inda mene aka samu dalili na takhasisi, a ce khususiyya, a ce shi manzon Allah shi kaɗai ne, kaman hadisi na mene na wisal da muka karanta, kaman auren mata guda na sama da guda huɗu, Kamar to wayannan suna dalili aka ware manzo Allah khalisatan laka min dunil mu'min, wannan akwai dalili. Amma ba ka ba, duk doka iri ɗaya ne. Ina fatan fahimta. Wannan kuma yana nunar da mu da ankarar da mu da haɗarin bid'a, yadda duk sanda ka fita daga tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwaƙwalwarka ta zayyana maka wani abu shine mai kyau, za ka ɗauki wannan, ba shine bid'a ba? Ga yadda manzon Allah karantar, kai kuma sai ka tsara wani ka ce shi za ka bi. Kun bace wani abun ko? To wannan na yadda ake inkari da bid'a. Manzon Allah yana fushi ya faɗa akan bid'a. Da haka kuma mu Ahlus sunna muna faɗa kan bid'a. Ba wani da kai, duk wanda suke danganta kan zuwa musulunci zaka cewa ba su damu da bid'a ba. Dan dariƙa dai bai damuwa da wani abu shi bid'a. Ka taɓa jin suna faɗa su inkari akan wani abu bid'a? Dan me ake bid'a? Ka taɓa jin Ɗahir Bauchi wa'azi cewa a daina bid'a? Ka taɓa ji? Ni ban taɓa jin wani malami da ya wa'azi cewa a daina bid'a ba. Idan kuma ka ji ya ce ma bid'a ko, to sai ka ji abun baban dariya. Ko gane ba, sai a ɗauko wata ma'asiya kamar bikin mata a gidan suna biki sira, sai a ce wai shine bid'a. To kaga ba su ma san ta'arifin bid'a din ba kenan. Haka ɗan shi'a baka jira magana, duk wani ɗan bid'a bai magana bid'a kan bid'a. Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananta magana akan bid'a. Har ma manzon Allah ke cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari. An ce duk wata bid'a bata ce. Da haka ga manzon Allah masu faɗa kan wani abu, suna neman su ɗauko wani abu da ba shi ya zo da shi ba, su ce shi ne daidai. Ma'ana shi yanzu wannan gani yake ya kamata a ce duk wanda ya sumbaci matar shi yana azumi, a ce azumin shi ya kare ko kafara zai yi. Yana ganin kyamatar sumbanta shi ne addini. Shi ko mai addini me ya zo da shi? Shine sumbantar addini, halas ne yin haka ɗin. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Don haka jama'a, babu sassauci akan bid'a, dole mu wa'azi akan bid'a. Duk wanda ke tsammanin wai akwai wata rana ta zo in an tashi wa'azi wai cewa ba za mu yi wa'azi kan bid'a ba, to sai dai ya mutu ko ya canza gari. Amma in dai za mu kwankwasa wannan lasifika ɗin, kai ko mu bi da kai za mu magana, sai mu magana kan bid'a, munin bid'a. Ina fatan fahimta. Bayan baya ba zani kenan. Abinda manzon Allah ya zo ya fara da shi, sai a ce wai less value ne, ba sai an kula ba, mu a karantar da mutane gaskiya da amana da riƙon da kyautata wa iyaye. Ina fatan fahimta, a gyara zukata. To ina gyaran zuciya tana bid'a, tana ganin abinda manzon Allah zai shi bai isa ba. Ina zuciya ta gyaru da wannan tunanin? Kuna fahimta kuwa? Yaushe zuciya za ta gyaru alhalin tana cin gyaran Allah, tana cin gyaran manzon Allah? Amma zai ce to a bari a gyara zuciya. Wai ku faɗa mai gyaran zuciya da kuke magana ne wai? Mai gyaran zuciya da kuke magana? A batta da shirka, a batta da bid'a, shine gyaran zuciya? A batta da shi amma a sa ta ringa sadaka, ta ringa yin zumunci, tana salati, shine gyaran zuciya? To ai duk wancan ba su da amfani akwai wannan. Duk wancan ba su amfani. Girki ne aka haɗa maka, ga naman kaza, ina fatan fahimta, ga man shanu an zuba, amma ruwan da ruwan zawo aka yi tuwon. Ina fatan fahimta. Don Allah, da wancan man shanun da yake ƙanshi da wancan naman kaza, duk mai amfanin shi? Eh, duk bai da wani amfani wannan abun. To ta yaya mutane suna shirka, suna bid'a, ana masu wazi su dai shirka su daina bid'a, sai ka ce an cika zafi, ana tsananta wa mutane, mutane lallashin su ake, ana lallashin su akan mene? Na sha faɗa muku, ko a coci irin wa'azin da wasu ke so a ringa yi, a coci ma ana irin wannan wa'azin. In dai dan a ringa gaskiya ne, ka taɓa jin fassan da ya ce a ringa yin ƙarya? Eh? In dan a riƙe amana ne, ka taɓa jin fassan da ya wa'azi ya ce a ringa cin amana? Shi ma zai wa'azi ne ce a ringa gaskiya, a ringa riƙe amana, a kyautata wa iyaye, a kyautata wa mata, mata su yi, duk ana faɗin wannan. Amma inda aka sha bamban wajen kaɗaita Allah da ibada, da kaɗaita biyayya ga manzon Allah, to nan da aka hannun riga, kuma shine asalin addini ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu.
Da yawa suna kuma ko da yawa ku mutane abun yana yaudar ku da yawa. Ko abin da kuke so a cewa a samu wani wanda ke cewa ai shi a ce shi wa'azin shi ba zafi, baya zage-zage, shi bai da tsanani. Kuma malaman akwai wanda haka din yake tasiri an su har suna so sun ga irin burge mutane ta haka din. Da haka duk sanda zai karatu, yadda zai kwanto ɗin bakin shi ka aji ya faɗo ta magana da a ce eh ta yi zafi, haka zai yi. Saboda burge ku, ya burge masu saurare. Ya burge masu saurare, ya samu audience a ce ai shi mutumin kirki ne. Har ma sai ka iya samu ma ya koma yana koyon bayan 'yan bid'a ɗin. In an yi raddin bid'a da 'yan bid'a ɗin, sai kuma kana cewa to ai irin wannan abun ya kamata a sassauta, da sassauta wanne mutane za su yi gane ka, za su fahimci gaskiya. Ina fatan fahimta, 'yan usulubi ba yawwa. To amma har yau su masu irin wannan abun kuma ba mu ga waɗanda suka ganar ba. Ya kamace su ma sai su kafa yanda mu muke ma, tunda an ce da zafi namu ko, to su sai su kafa ƴan wa'azi mai sanyi, sai mu ga su waye za a fahimta addini a hannunsu din. Duk malaman da ake jifa da cewa su ne masu zafi a ƙasar nan, alhamdulillah, sai kaga ta hannunsu ne mutane suka fahimci addini. Haka ne ko ba haka ba? Shi ne tun daga kan kakan Malam Abubakar Gumi, haka suka ce ya zo yana kafirta musulmi, ya zo yana zakin musulmi, ya zo yana kaza da kaza. Amma abin da aka yi ne ce kaza, ka ce salatul fatiha fi Qur'an, sai ce to ai ga arne da kai. Gumi yana faɗin haka. Wanda ba sun ga jin wa'azin gobe ne shine ba su san me yake faɗa ba, amma mu mun ji, mun bi abin da yake faɗa. Yana da zafi sosai kan aƙida da bid'a. Kuma irin su Malam Albani, irin su Malam Jafar, irin su Dr. Idris, duk ƙarshen ta ko da za a lissafi ta wajen wa ka fahimci sunna, sai ka zo shi wannan ta wajen Malam Jafar ne ko ta wajen Malam Sunni, duk wajen su aka fahimci karatun. To sannan zo ce maka ka ƙyale wani barga wani usulubi shine ka aje wancan ba su iya ba, mu kuma wajen mu su ne suka iya din. Kuma sai Allah na mana, Allah ya girmama su. Wannan fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Wannan magana ta manzo Allah, inni atqakum lillahi wa akhshakum lahu, na fi ku jin tsoron Allah. Abin da annabi ake kanta shine abin da ya zo da shi shine tsoron Allah din, shine ganin girman Allah din. Amma abin da kai kake tunanin shine, to ba shi din ba ne, kuma laifi kai. Shi yasa wani hadisi ce man ragiba an sunnati falaysa minni. Wanda ya kyamace da nake gudanar da addini da gudanar, to ba annabi ya ce ba ni ba shi, an yi hannun riga. Sai je ne wani annabin can, amma ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma ku kalli irin wannan shegantaka da ake, wai mutum ya ce ba a daina wa'azi kan ɗan ɗariƙa, a daina wa'azi kan ɗariƙa. Ta yaya za a daina wa'azi kan ɗariƙa? Sun bata, sun batar. To za a daina karatun Ƙur'ani kenan. Ai ba ɗariƙa ne kan masu laifi. Ƙur'ani cike ke wa'azi a ina ne har kalmomin kafirai sai da Allah ce, sai da wani kafir ce ra'ina suke ce manzon Allah, sai da Allah ce ya zama la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Hatta magana sai da Allah ya mata raddi. Magana ta mu'amala da gobe take akwai wata manufa mara kyau, sai da Allah ya mata raddi. Ballantana abin da shafi aqida. Kuna fahimta kuwa? Abin da shafi aqida sai a ce ai shiru, bayan suna kafirtin da yake dankare a littafansu sun ɓoye, sai wani da wani a gulma gulma ake yi. Yanzu fito da shi ƙarar suke suna faɗa fa. Waƙa suke suna cewa Allah da Annabi sun zama ɗaya, ɗaya ɗaya ta shige ɗaya ta ya zama abu ɗaya. Allah da manzon Allah wasu zama ɗaya. Kuma sai a ce kar a yi wa'azi kan wannan magana. Gobe sai ɗan ka ji wani magana sai ya ɗauka, sai ka ji ya zo yana waƙa yana cewa ai ashe da Allah da Annabi da ɗaya ne. Sai magana sai ka ce kuma yana samu wannan abu bayan kai ne malami ka bar kafa akan haka ɗin. Allah ji kan Malam Albani da rahama. Kun ga lokaci sa a makarantar Albani ba ɗan Boko Haram kwakwara ɗaya da aka samu. Alhamdulillah, shi ma na faɗa ɗan Boko Haram duk Zariya ko ban da ke tara ustazai irin makarantar Malam Albani, amma ko ɗaya ba a samu ba. Saboda ba wata bid'a da wani abu na shar da ya gano ba ce sai wa'azi ƙarra akan shi. Ya dire bayani a kansa. Shi sa ko da abin ya zo mu gaba ɗaya idan mu abu ɗaya yake. Ko da Muhammadu Yusuf ya zo Zaria ya gama bambamin sha can gefe gefe yi.
Ina fatan fahimta, bai ɗauki na nan ba saboda ba a ƙyale ba. Don haka wa'azi ba za a daina wa'azi akan wani ba, saboda kada in kai ka tsira akwai waɗanda kuma ba su kai ba. Akwai ƴaƴanku, akwai mata, akwai masu ƙarancin ilimi. Wannan ɓadar da kake ganin kai ba sai an wa'azi akan ta ba, haka da ita za a da wasu ka ji su a cikin wannan mummunan ɓata ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Mun yi magana kan tauhidi a wajen nan. Shin annabawa duka me suka zo yi? Ba a nan aka samu saban da su akan tauhidin ba ne? Duk wani annabi da kaji an fasa wa kai, ko kaji an kashe shi, ko aka kore shi a gidansu, ko aka yi mai menene, kamar da Allah ke ba mu labari a Qur'ani da yawa. Kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Dan Allah ke ce wa kanu yaqtuluna nabiyina, annabawan da aka shi gaba ɗaya, da wanda aka kora, da Ibrahim da aka jefa a wuta, da Lot da suka yi gudun hijira suka bar garinsu, da suwaye, duk akan menene? Duk akan tauhidi ne. Ka auna inda su suna wa'azin a ringa yin gaskiya ne, wa zai damu da su? Ko a ringa riƙe amana? Kan tauhidi ne. To daman ana maganar tauhidi da sunna, dole wanda yake da shirka a zuciyar shi da bid'a sai ya ji ba daɗi. Sai wanda Allah ke nufi da alkhairi shine zai yadda. Amma dole ke da wani bid'a a zuciyar shi, sanda kake magana a kaɗaita Allah da bauta, shi kuma yana ganin sai an haɗa da wane da wane da su wane ciki, yana ganin to sai ka da sai ya faɗa da kai. Allah ya samu dace. To wannan kenan. Imam Muslim ƙarshen hadisin kenan ko? To wannan shine hadisi na ƙarshe a wannan babi. In kun lura, wannan babi da malai kawo hadisan nan kusan dukkan su, ko in baka ce duka ba, mafi yawan su zaka samu daga matan manzon Allah ne hadisin. Daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, daga Nana Hafsa gidan Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yarda, daga kuma wane? Ummu Salama. To kaga sahibul dari adara bima fihi, duk wani karatu ba zai wuce daga wajensu ba. Amma za mu ji abin da malamai suka faɗa. Malam ya fidda wasu fa'idoji a cikin wannan hadisi, za mu karanta, inda malam ke cewa al-mas'alatu thalitha fi fawaidihi, mas'ala ta ku game da fa'idojin waɗannan hadisai mu karanta. Bayanu jawazil qiblati lis-sa'im, yana nuna halascin wato mai azumi wa matarsa kiss, wa annahu la karahata fiha, cewa ba wani karhanci a ciki. Wa qad ikhtalafa fi dhalika al-ulama, amma duk da waɗannan nassoshi da gani karara, malamai sai da suka yi saɓani akan wannan matsala ɗin. To za mu zo mu ji kan saɓanin nasu, abun a ɗauka ne ko abun a ce kowa ya riƙe nashi. Ina fatan fahimta. A ba kowa ya riƙe nashi ba ne. Wasu yati bayanu mazahibin, kuma bayanin mazhabin malamai zai zo, wa tarjihir rajih minha, da rinjayar da zance mafi nagarta, bi dalilihi, a ga dalilai kuma akan haka ɗan fil mas'alati taliya insha Allah. Wa min daga cikin fa'idojin bayanu samahati shari'a, wannan yana mana sauƙin kai na shari'a musulunci. Duk yadda ake fassara shari'a musulunci da cewa ba ta dace da ɗan adam a wannan zamani ba, da cewa ta yi zafi, ta yi tsanani, in ka kalli shari'ar musulunci ta fi duk wata shari'a sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Duk wannan ta fi ne, ta fi wata shari'a sauƙi. Yanzu a musulunci mu ɗauka mu gani, ko ba haka ba? A musulunci idan mu ɗauke ɗin wannan mutum da ke Sani Khalifa, idan aka kawo mutum ya attempt na juyin mulki, me hukuncinsa?
Kisa.
A musulunci ba kisa za a yi masa ba, amma a tsarin dokar duniya na wa'anda suke amfani shine mai hukunci shine ko ya tuba sai an mene? Sai an kashe shi. In dai an kama da shirin juyin mulki, to sai an kashe shi. Amma a tsarin shari'a musulunci idan ko da sun kun tuna ɗan Nahrawan da suka zo za su yi wa Sayyidina Ali juyin mulki, da Ali ya ɗan bubbuge sauran ya ce amma duk wanda ya gudu ka a bi shi, duk wanda ya ji ciwo ka a ce a ƙarasa shi, duk kaza irin da ba aka dai ƙarshe kun kafin ma a je sai da ya tura masa Abdullahi ɗan Abbas ya je masu wa'azi wajen mutum wata 4,000 suka dawo suka gyara. Ashe kaga akwai gyara aura mu, amma a tsarin bature in aka mu jin mulki mene? Kisa ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. To kuma duk abin da ake kallo a ga cewa wai tsani a cikin shari'ar musulunci shine kaɗai maslaha kuma.
Abin da suke cewa hudud na musulunci shine matsala, shine idan an kama mutum ya kashe mutum, a kashe shi. Ina fatan fahimta. To wannan musulunci ya kawo cewa walakum fil qisasi, Allah ce hayatun, akwai rayuwa a wajen kisasi. Wani ya kashe wani, a kashe shi. Wani ya ɓantare wani haƙori, a ɓantare nashi. Wani ya cire wani kunne, a cire masa. Wani ya gurguntar da wani, a gurguntar da shi. Allah shi akwai rayuwa a ciki. A nan ne muke ka ko karatun aji ne je muke bada misali wannan kashe-kashe da ake a garin Kano da sauran garuka ɗin, idan da duk wanda ya kashe ana kama a kashe shi, da ba a cigaba da wannan kashe-kashen ba. Yanzu mutum ne ya je ya haura gida, mace ce ƴan uwar shi ta jini, ya kashe ta, ya kashe ‘yanta guda shida, ko ba haka ba? Da shi da abokin shi aka kamo su, suka tabbatar da su suka yi aikin suka kashe ɗin nan. Amma yanzu ka ji shiru. Shi gwamnan bai sai ce a kashe su ba. Saboda mene? Saboda yana tsoron Turawa, za a ce ya keta alfarmar ɗan adam. To sai mu ce yadda su kuma me suka yi da suka kashe mutum shida? Mutunta alfarmar ɗan adam suka yi ko keta alfarmar suka yi? Eh, to da a ci tsarin shari'ar musulunci ne, wannan abin da Turawa ke kallo a matsayin muni, to da za a yi shi da ba ƙara da aka yi wannan abin, sai aka kama wannan yaro, aka je filin Allah Ta'ala, su biyun aka samu keken ɗinki ko wani ƙarfe, akan ga caccaka masu, akan ga daddatsa masu su ma, ba harbe su za a yi ba, ba shaƙi za a yi ba, yadda suka kashe haka za a yi masu. Kun tuna wancan ƙabilan Ukul da Ri'al, wanda zo Annabi ya ba su wajen sauƙi, ya ba su abinci, bayan sun gama warkewa kuma suka kashe mai kiwon manzo Allah, suka caccaka mai kusa. Kun tuna da Annabi ya kama su, mai masu? Su ma da same yadda aka yi caccaka, aka caccaka masu kusa, su ma aka daddatsa su ma, aka jefa su akan duwatsu, suka karasa a can wajen. Shine yadda suka yi haka gama da sai a kama su, su ma a daddatsa su, a sassara, ana kallo. Ta ce to sakamakon daga yau a Kano duk wanda ya kashe wani aka kama shi, haka za a yi masa. Kuna tsammanin wannan kashe-kashen da ya biwa da za a ci gaba da yin sa? To shine walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa cikin kisasi, za a bar saura su rayu. Ba ma tun da ba a yi ba, sun kashe sun tsira. Akwai wanda ya kashe yarinya 'yan makaranta, na tuno da maganar shi ma. Kun tuna shi? Shi ma malaminta ne, kuma ya tabbatar da shi ya kisa, ya fito ya kuka ce shi ya da tsame da haddin Allah maɗaukakin sarki, ya fai da mai tsaki haddi ba. Aka zo aka samu wasu tsinannun masu necktie da baƙar riga suka ce ai wai ba cikin hayyacin shi ya magana ba, bayan ya ikirari, kuma ba a taɓa sanin shi da hauka ba. Ina fatan bai shi ma da an kama shi an mai kisan da ya kamata, da bai wannan abun ba. Ina fatan fahimta. To duk abin da kake kallo na shari'a cewa idan ɓarawo aka kama shi yayi sata da gaske, Annabi ya ce a datse hannun shi. Da za a datsa hannun wani ɓarawa, a sake datsa hannun wani ɓarawa, to in Allah da sai an samu sauƙin ɓarayi. In ka san za ka saci ₦10,000 ta ja a cire maka hannu, kana kallon ta baka ɗauka ba, saboda kana ta ne mana kana tun ka cire hannunka. Ashe ba a samu rayuwa cikin wannan abun ba? Ina masu shaƙe mutum su ƙwace waya ko su abin nan, idan da sun san aka masu za a shaƙe su ɗin su ma, in sun cika mutuƙa ne su ma za a cika masa ɗin, wallahi da ba sace ba. Ina fatan fahimta. Idan mutum ya yi zina aka kama shi mai aure ne, a kashe shi, a jefe shi. Ina fatan fahimta. Idan da za a yi haka, da mutunci ya yi mutane ya watsu, ba a zauna ba a ci mutuncinsu ba. Fa amma wannan tsarin in ka kalle shi a hankali shine dace da maganin matsalolin da ake fama da su. Amma shi Bature da maƙiya Allah cin Yahudawa Sai suka ce a waɗannan tsanani, sai aka ce a bar mutane kawai. Idan kai kisan kai, in ba su ta shafa ba, sai a ce wannan hukuncin wato keta alfarmar ɗan adam ne, amma in su ta shafa fa, sai a tsaye maka da hukunci. Ina fatan fahimta. Fasikanci sai aka mai lasisi, sai ka zo ka rijista a kamfaninka na buɗe gidan karuwai, ka zo ka tara karuwai, ana zuwa ana zina, ana baka kuɗi. In dai da lasisi a wajen bature ba laifi ba ne. In dai da lasisi kana biyan haraji, ba laifi ba ne. Shin wannan matsala ce a rayuwa? ‘Ya'yan wane da ‘ya'yan wance ba su ‘yan iska ba su tambaɗe a ɗauki ɗan nan gida kai ɗan can gidan? Da haka jama'a, shari'ar musulunci ba a taɓa wata shari'a kuma ba za a wadda take kusa da ita a wajen sauƙi da adalci ba. Inda ake buƙatar sauƙin kuma ba inda aka yi irin musulunci. Shine lokacin da ake fama da rashin abinci, Allah sai ya ƙarfafa cewa a ciyar da abinci. Lokacin da mara mai rauni yake da rauni, a taimaka masa. Lokacin kaza, doka ta kan kaza, za mu kanta nan. Ka yi azumi, ka zo ka karya azuminka ta hanyar saduwa da matarka, za ka kafara, baka da shi aka ce ka canza kaza, ba kai ba ka shi aka ce an yafe ma, aka a yafe maka ba. So dokar shari'ar musulunci sauƙi. Da haka annan malam yake cewa daga cikin fa'idojin wannan hadisi din, ya ce samahatin shari'a, akwai sauƙi na shari'a musulunci, wa suhulati amriha al mukallifin, da kuma sauƙin al'amarinta akan mukallafai balagagu kenan. Fa fi hadha misdaqun li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana gaskata faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtu bil hanafiyyati samha, ya ce an aiko da addini, aqida wadda ke hanafiya, wadda ba ta tafiya da barna, sai dai ta kauce barna, samha ko mai sauƙi. Ya kun fahimci wannan? Na ga malai ce fihi bayanu ma kana alai nabi min sallallahu alaihi wasallam min makarim akhlaq, wannan bayanin irin kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa husnul ma'ashara, da kuma kyakkyawan zamantakewa na manzon Allah. Jawa kun fahimci abin ko? Ana son duk wanda ya zauna da kai ya zama kana kyakkyawan mu'amala da shi. Kun fahimci abin? Sai ya ce haithu yuqabbilu azwajahu, ta yadda yake iya sumbantar matansa, wa yu'anisuhum, yana ɗebe masu kewa. Fa hadha misdaqu qawlihi azza wa jalla, wannan yana kuma gaskata faɗin Allah mai ga cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kana kan ɗabi'u masu girma. Da haka mazala da sauƙi da hali na zamantakewa. Yawa kun fahimci wani abun ko? Ba kamar nan da a zauna a gidan aure ba ka ga mutane da mata da miji kowa abusan kam ɗarira. Mace tana tsoron ta magana da miji ma markeketa take. Eh, da ƙasa wasu akwai irin wannan auren, amma yanzu kamar yanzu abu ya ɗan cancanza. Ina fatan fahimta. Mace ba ta dama ta yi magana a gaban miji ba a gida, ko ɗaga murya ba dama ta yi ba abin nan. To Allah shi kyauta. Wa minha, daga cikin fa'idojin dai, a bayanin makanata Aisha radiyallahu anha, akwai bayanin matsayin da na Aisha a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa hubbihi sallallahu alaihi wasallama laha, da irin yadda manzon Allah ke santa, hubban kathiran, so mai yawa. Wannan kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Nana Aisha binta Abubakar Siddiq ita ce matar da dukkan manzon Allah ya fasanta fiye da dukkan wata mace a bayan ƙasa, in dai mata ne na aure. Me waƙa ce Nana Khadija fa, wannan so daban kuma respect kuma daban. In dai respect ne, to Nana Khadija ta samu abin da Nana Aisha bata samu ba na girmamawa da manzon Allah ke mata sakamakon abin da ta gabatar na ayyukan alkhairi. Ta ba manzon Allah dukiya, ta ba shi kariya, ta ba shi kwanciyar hankali, sannan kuma ƴaƴan shi kusan duk daga wajenta ne. To wannan akwai girmama ba ko kuma ƙauna da so. Ina fatan fahimta. To in dai so ne kuma, Nana Aisha ta fi kowace mace samun wannan dama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai hatta kai ga an tambayi manzon Allah wa ka fi so, ya ce Nana Aisha. Aka ce cikin maza fa, ya ce mahaifinta. Ina fatan fahimta. To aka iya kuma da wannan abun.
Abinda za a gane haka shine har ƙarshen rasuwar manzon Allah wannan ƙauna tana nan. Ko kai ɗan Shi'a ne, sai dai ka mutu. Ina fatan fahimta, sai dai ka mutu. Aisha ita ce wadda manzon Allah fi ƙauna, har baya da lafiya yakan ce wa matansa, "Yau ina ne nake?" Tunda ana rabon kwana, yana can, in aka ɗauke shi a kai sai ce, "Yau ina ne?" Aka ce, a ce ɗakin Hawwa, Ummu Salma. Ce to shikenan. Gobe fa Ummu Habiba. Kai, sai suka haɗu kuma suka ce, "Mun gane abin da yake so, so yake jinya a ɗakin Aisha." Su kuma sai suka yafa haƙoƙin, suka ce, "Mun yadda ka je ka jinya a kan ɗakin Aisha ɗin." Aka ɗau manzon Allah ƙauna na Aisha mai gidanta. Ina fata an fahimci abin nan. Kuma ta ci gaba da kula da kayanta. A kawo magani, ita za a ba da prescribing da ake cewa ko za a bashi kaza, ita za ta kula ta bashi lokacin na rana kaza, ta kula da shi. Ina fatan fahimta. Kai har ta kai ga asuwaki manzon Allah mai tauri, sai dai Aisha ta ansa ta tauna ta ringa gugguga mai a baki. Haka ta ce manzon Allah ya rasu a hannunta, tsakanin haɓarta da kafaɗarta, a hannunta manzon Allah ya rasu. Ji da ta fi rafiqil a'la. Ita ce ƙarshen wanda ya mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita ce matar da tana ɗakin shi Allah na saukar da wahayi, yana ɗakinta, yana kan gadonta, Allah na saukar mai da wahayi. Ina fata an fahimci wannan abin. Ga ta nan dai, in ka karanta tarihi da cikin Siyaru A'lamin Nubala, za ka sha karatu sosai game da tarihin wace ce Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Annabi ya bayyana da ƙaunar shi gare ta, kuma ita kuma ta fahimci haka ɗin, dan har ta kai ga matan manzon Allah, mun kanta da ku a nan cikin Sahih Bukhari. Masu bin karatun suka samu Nana Fatima suka ce, "Fatima, ki je ki ga babanki cewa ya mana adalci game da wannan ƴar yarinya ɗin. Ta riƙe shi gaba ɗaya." Kun fahimta? Kuma duk ita ce karama a cikin su. Nana Fatima ta zo sa manzon Allah yana kwance akan cinyar Nana Fatima Aisha. Ta ce, "Ya Rasulullah, matanka sun ce in gama ka yi tsoron Allah kan wannan yarinya ɗin." Ya ce, "Ke Fatima, ba za ki so abin da nake so ba? To na son wani, ke ma ki ƙaunace ta." Ta zo suka yi firar da za a yi, sannan Nana Fatima ta koma, su kuma matan suna can an taru ana jira a ji amsa. Tana zuwa ta ce, "To na ga dai ban samu alkhairi game da ku ba. Kun sa babana ya min faɗa. Ya ce ba zan so da yake so ba, haka yana son matar shi, in akwai bakin magana cikin ku ta je ta yi, amma ina gama ba zan ƙara shiga ba." Shi ne Nana Zainab ta tashi, ita ce dama take kusan kankan kan a wajen daraja da ita. Ta je ta samu manzon Allah, "Rasulullahi, wannan ƴar yarinya ta murƙusa hannu, wane ne wane ne," ta yi magana, ta yi magana dai. Annabi dai ya ce, "Oho dai." Kun fahimta? Sai na Zainab ta koma can. Annabi ya ce, "Aisha, ke ba ki da bakin magana ne? Ba ki da bakin mai da martani?" Ce ta ce, "A to ai dama ban so in bata maka rai ne, kaza kaza." Ta tashi ta je ta same suna can. Ta faɗa su ba da amsa, ta faɗa su ba da amsa, ta faɗa har sai da ta sa kowa ta yi shiru. Ta ce sai da na busar da miyan bakinsu gaba ɗaya, aka rasa mai ba ni amsa, sannan ta dawo ta samu manzon Allah ɗakinta. Annabi ya ce, "Aka yi Aisha?" Ta ce, "Ai na sa duk na ƙure sai da suka yi shiru gaba ɗayansu." Annabi ya dariya, ya ce, "'Yar gidan Abubakar kenan." To amma in kai ɗan Shi'a ne ko soko ne, kun fahimta? Yes. Abinda sa ina ga muku, ina da experience akan akwai littafi wani mutum, wani shedani mai suna Tijjani As-Samawi. Tijjani As-Samawi ya littafi ya rubuta guda uku, Li Akuna Ma As-Sadiqina, Summa Ihtadaitu, sannan Fas'alu Ahla Dhikri. Littafai ne ya rubuta guda uku, yana fata yana yaɗa shi'anci a lokacin da larabci da iya da adab da iya. Yana kawo, in ya kawo wannan kissa abin da ya faru, in ka ga yadda ya canza fasarin munanta munan abin, sai abin ya baka mamaki cewa ai wannan yarinya tana da mummunan ladabi, ba ta da tarbiyya, ba ta kaza kaza ba. Shi bai gane wannan magana da yake faɗa ba, annabi ke aibata da wannan magana ba. Ko ni yanzu ka duba matata ka ce na sami ba ta da tarbiyya, ba ta da mutunci, wane wa kake zuga zagi kenan? Ina fatan fahimta.
Idan ka zama soko ke da ka je ka ɗauko wannan abu. Ina fatan fahimta. Ya cancanza abubuwa gaba ɗaya, cancanza ma'ana. Amma waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya sun tafi ne a bisa yanda ake zamantakewa. Na ga muku annabi Allah ce, "Qul inna ma ana bashar mithlukum." To mu'amalar da gobe ta manzon Allah tana gudana a ɗan adam ke rayuwa ne. Da haka yana jin yunwa, yana jin kishi, yana jin zafi, yana jin sanyi, yana aure, yana haihuwa. Ina fatan fahimta. Da haka ya gudana a yadda da suke rayuwa. Kuma inda manzon Allah wata rayuwa yake yi daban, to ya za mu koya a wajen shi kenan? Da sai a ta wannan sabon ce to shi ai rasulullahi ne. Amma yanzu a cikin wannan kaga ta kai da malamai ke fidda darasa akan wannan kisoshin, zaka sha mamaki. Yanzu dan ka ji wannan mata da wannan sun fa exchanging fire, ka sa oda ma an saba. Sai ka ce to bari in samu kujeran, kun gama sai ku zo mu daidaita. Ko ba haka ba? So wannan duk abin da aka yi ba taɓa mutuncin na Aisha ko na Hafsa ko wace ce, kuma bai taɓa mutuncin wane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma abin da ke ciki shine mene? Mu ɗauki darasi. Na taɓa da amsa daidai irin wannan abin. Na ce duk ɗan shi'an da zai zargi na Aisha da wannan abin, to sai ya fara ta kan uwar shi tukuna. Domin uwar shi dole ta akwai wani misbehaving da take uban shi, wataƙila a gaban shi ba. Ga mata in ya ce Aisha sai ta abu, sai ce da uwar shi ko me kenan? Uwar shi ita ma sayyatul adabi. Ina fatan fahimci wannan abin. Duk abin zai faɗa in ya kalli gidan shi tsakanin uwar shi da sai ya ga abin da yake ninkin ba ninkin, amma zai iya ba uwar shi uzuri. A nan kuma ba zai iya ba da uzuri ba saboda shi mahaukaci ne. Jama'a na fata kuma wani abu. Da haka Aisha Allah ƙara mata yarda tana ga cin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so, limasu ila, saboda tambayar da aka man ahabbun nas ilayka qala Aisha. Aka ce wa ka fi so, ya ce na Aisha. Wannan hadisi muttafaq al Bukhari sun fitar da wannan hadisi. Zamu ja burki a nan, sai Allah kan gobe sai mu tashi fa'ida ta biyar, sai mu karasa abin kai daidai. Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allah na'am. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعلنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.